To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Rahama Sadau. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata aka ɗaura auren fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Rahama Sadau. Duk da dai wannan aure da aka ɗaura, lalle Rahama Sadau ba ta fito ta bayyana shi a kafafen sada zumunta ba. An ji an ɗaura wannan aure ne kwatsam, wanda har yanzu mutane da dama suna nan suna ta bibiya domin su ga hoton wannan angon, amma kuma har yanzu ba a samu hotonsa garanti ba. Amma dai sunan angon kowa ya san sunansa Ibrahim Garba, inda mutane suke ta bincike domin su gano shin wane ne wannan Ibrahim Garba. Duk da dai an yi hira da wani yayan Rahama Sadau, inda ya ce lalle wannan Ibrahim Garba ba ɗan fim ne ba, sannan kuma bai faɗi a wani jinsi ya fito ba, inda wasu da dama suna ganin a'a, ƙila Rahama Sadau ta auri mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, wanda ake kira da Kashim Shettima, domin dai ana ganin a kwanakin baya lalle an gansu a tare, inda har ma suka yi hotuna, wanda tun a wancan lokaci ake zargin cewar lalle akwai soyayya tsakaninsu. To amma dai kowa dai ta aura, in dai an bi a hankali, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, lalle dole za a ga ko wane ne. To amma yanzu mutane da dama lalle sun kasa haƙuri, suna son lalle su tabbatar da ko wane ne. A wannan zai baka mamaki shine yanzu wani sabon yayi ne ya riga ya ɓullo a kafafen sada zumunta da 'yan fim da kuma 'yan TikTok. Idan za su yi aure yanzu sukan ɓoye mazajensu ne saboda abin da zai je ya dawo. Ko da wani lokaci mutanenmu idan ka zauna baka yi aure ba, sai ka ga sun fito sun dinga maka surutu, don me yasa lalle baka yi aure ba. Sannan kuma idan ka zo kana ƙoƙarin za ka yi aure, sai ka ga wasu sun shiga sun fita domin su ga sun lalata ma wannan aure, musamman 'yan fim. Kun ga dai irin abubuwan da ake musu, kowa ya riga ya sani. Shi yasa ko da wani lokaci suke ɓoyewa, domin da zaran sun bayyana za ka ga munafukai sun shiga ciki, inda wani lokaci da dama wannan 'yan fim ɗin sai ka ga mutane suna ce musu karuwai. Amma abin da zai baka haushi shine yanzu a kafafen sada zumunta idan ka shiga, sai ka ga yanda ake bibiyan shafin wayannan 'yan fim ɗin da jaruman TikTok, malaman addini wanda suke koyar da addini, sai ka ga ba a bibiyan shafin su. Kuma yanda wayannan jaruman fim suka haɗa kansu 100%, za ka ga sauran mutane ba su haɗa kansu haka ba, domin za ka ga idan ana biki 'yan fim ɗin za ka ga mai gudunmuwar 500,000, miliyan 1, miliyan 2, haka za ka ga suna ma 'yan uwansu karo-karo suna ba su. Amma kuma sai ka ga da dama idan ka zo talakawa haka cikin gari, wani da ₦500 ba zai iya ɗauka ya baka ba in za ka yi aure, sai ka ga kawai kanshi yake so. Abin da zai baka mamaki shine ita dai wannan rayuwar duniya da kuke gani, babu yadda za a yi a yi ta ba tare da an yi taimako ba. Duk wanda aka ce yau idan zai yi biki ka ɗauki daidai ₦10 ka bashi, lalle ka taimake shi, zai kuma ji matuƙar daɗi a rayuwarsa. To amma kuma rashin wannan taimako da mutanen mu talakawa ba san su bayar, lalle shine ke ja mana babban matsala a rayuwar nan tamu. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci shi dai rayuwar nan dama da mai kuɗi da talaka duka dai kowa kowa yana buƙatar taimako, kuma duk wanda ka taimake shi lalle zai ji daɗi. Abin da zai baka mamaki shine yanzu wannan 'yan wasan Hausan idan mutum yana biki ya kashe kamar miliyan 10, to aƙalla idan an zo wannan taron biki 'yan uwan shi 'yan fim za su haɗa mishi kuɗin da ya fi ƙarfin miliyan 20. Haka kuma za ku ga duk masu kuɗin ƙasar nan haka suke yi, amma talakawa ne kaɗai ba su da irin wannan haɗin kan, kowa kan shi kawai ya sani. Yau sai ka ga talaka Allah Allah yake wani abun bala'i ma ya samu maƙocin shi kaga ya ji daɗi, ko kuma a'a ya ga maƙocin shi ya ɗan yi wani kuskure, 'yan sanda sun zo kama shi, sai ka ga shi da kanshi zai dinga zigawa, lalle ai wane mai laifi ne, dama ran nan ya yi kaza da abun da kai da abun da kai ba. Haka za ka ga mutane sun fito suna faɗa domin dai kawai su gurin da suke su ga an ci mutuncinka, an ci zarafinka. Abin da zai baka mamaki, ko wannan 'yan bindigan da kaga yanzu sun fito suna ta yaƙar mutane, lalle kansu ne rabu. Idan da ce mutane za su haɗa kansu 100%, lalle su mallaki makamai, ko da gwamnati bata fito ta taimake su ba, to lalle za su iya taimakon kansu da kansu. To amma kan mutane ya riga ya rabu. Daidai da adda yau idan ka so ka aje a cikin gidanka, maƙocinka yana nan ya sa ido, Allah Allah yake ganka da ita, ya maza ɗaga waya ya kira 'yan sanda ya ce lalle wa ɗan ta'adda ne, a zo a kama shi. Kana zaune kwatsam sai dai ga 'yan sanda sun zagaye ka, an ce za ka tafi ofis domin ka ansa wasu tambayoyi, ba kai baka ji ba gani ba. Dan Allah.
Dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Master One.
Mai gida, me sunanka?
Malam Abubakar nake.
Malam Abubakar, wani gari?
Abu Local Government, Dan Musa.
Dan Musa, wani ƙauye?
Ƙauye wajen Likimo.
Wajen Likimo kake?
Eh.
To, ku nawa ne kuka fito jiya?
Mu?
Eh.
Muna da yawa.
Kun kai kamar adadin nawa?
Eh?
Kun kai adadin guda nawa?
Mashin za mu kai mashin irin mashin 60.
To, mashin nawa ne suka wo nan yankin Kuki?
Eh?
Mashin nawa ne suka wo yankin Kuki?
Yankin ina?
Nan wannan yankin, wannan garin, mashin nawa ne, ku nawa ne kuka zo nan?
Za mu yi mashin 60.
Wanda kuka wo nan yankin?
Eh.
To, waye wanda ya kawo ku?
Master One, Master nan yake shi, kana ji?
Eh.
Tare kuka tashi, ni tun daga uwata ta haihan ban taba zuwa guraren gaba. In ba jiya ba da Master ya ɗauko mu ya kawo mu, ban taba zuwa wani wuri ba. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Duk abin da mutum zai kai, ka za ka faɗi tsakaninka da Allah. Ka gane?
Haka ne. To, shi masa da ya ɗauko ku, shi ya ce ku shigo nan yankin Kuki?
Shi ya ce mu shigo.
Tare da shi kuka shigo ko kuwa a iya ku kaɗai ya turo?
Shi minahi, kana ji?
Eh.
Wanda ya Kana ji ko?
Eh. Eh.
Shi kin shigowa ya shi Master.
To, shi bai shigo ba?
Eh.
Sai dai
Nan gehe ya tsaya.
To, tare dai da shi kuka zo bakin gari kenan?
Yawwa, tare da shi an ka taho bakin gari, domin Allah.
Amma shi bai shigo ba?
Yawwa, bai shigo ba.
To.
Kuma shi ya jawo jama'a.
To, ku nawa ne to wanda kuka shigo nan cikin garin Kuki?
Nan?
Eh.
Domin Allah, waɗanda suka shigo nan za su kai mutum 40 ko 50.
To.
I, ai magana Allah, ai da tsakani da Allah ka tambaye ni ko?
To, dukan ku kowane da karafunan shi koko?
Ni dai ban tare da bindiga, ina tare da adda, kuma addan ma nan na bar.
To, wanda suka shigo da kara bindiga nawa ka zo da ita nan?
Waya ban da waya. In ba wata waya wadda wannan ga sun Eh?
Kana ji, Malam Abubakar? Bindiga nawa kuka shigo da ita nan cikin garin Kuki?
Kana ji?
Eh.
Waɗanda muke tare da su.
Eh.
Ni fa ban ɓoye maku wani abu.
Dama ai.
In na ɓoye maku, ban ɓoye ma Allah.
Gaskiya ne.
Kuma duk abun da za ku yi man, ni dai yanzu misali a hannunku nike.
Ba ma ai ma komi, muna neman amsa ne, ba ai Kana ji, Malam Abubakar, ka kwantar da hankalinka, ba abin da za a ma, ina tambaye ka ne yan amsoshi kawai.
Oga. Ni ko za a yi man ma na ɗaukan ma rayuwata.
Ba ma ai ma komi. Ka kwantar da hankalinka na ce maka.
Ni ba wanda ya wuce hajarabta Allah.
Kana ji na? Ka fahimce ni, ina ma bayanin ne akan ka fahimta, ku nawa ne kuka shigo nan garin? Ka ce ku kun kai ku nawa?
Domin Allah, wannan ni ban ɓoye ma.
Eh.
Za mu kai mutum 40 ko 50.
Wanda kuka shigo nan Kuki?
Ni Domin Allah, mutum 40 din na an kai.
To, mutum nawa ne ke da bindiga wanda ya shigo nan cikin ku? Saboda ka ce ai baka da bindiga ko?
Domin Allah, ni kana ji?
Eh.
Cikin tahiyai mu biyu ne waɗanda ke ba su tare da bindiga.
Ok, sauran kusan ta
Sauran kowa da kowa da bindiga shi.
Kowane da bindiga.
Ni ban ɓoye maka wani abu. Ni duk abin da zan yi ma, tsakani da Allah zan yi ma, zan tsaya in faɗi ma gaskiya. Kuma ni tun daga uwata ta haihan ban san guraren gaba. Inda na san guraren a cikin mutanen kuna, sai an samu wanda zai ce ma i garanti na san nan.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Sai an samu wanda ya ce garanti ya san ni.
To, cikin wa'anda kuka shigo nan garin, wa'anda suke gaya ma, ai ka ce shi Kabiru Masa nan yankin yake ko?
Nan yanki yake.
To, banda shi akwai wasu 'yan nan yankin?
Mutanen kuna- Eh?
Akwai wasu 'yan nan yankin?
Eh, akwai waɗanda aka kira waɗanda ke nan yankin suke. Kana ji?
To, kamar ka san sunan ko da ko za ka iya faɗin sunan
A ni ban san sunan su ba, tsakani na da Allah ban san su ba.
Kuma baka san su ba ko a fuska?
Eh, wallahi ni tun daga ban taba ganin su ba, kana ji?
Eh.
Ni fa ban ɓoye ma, duk abin da zan faɗi ma tsakani da Allah zan tsaya in faɗi.
Kun dai same su nan jiya kuka haɗu?
Yawwa, su ne masu target.
Naji.
Ka gane?
Haka ne.
Su ne masu target.
To, ko ka san wane ne infoman ku?
Eh?
Ka san wane ne infoman ku kamin ku shigo garin?
Koma.
Eh, kamar infoman ku wanda ke kira haka.
Eh, ai na kana ji?
Eh.
Nan gidajen su masta, nan gidajen su masta din suke.
Ok, su infomomin naku?
Ni ban san su ba, amma nan shi masta shi ke kiran su ta waya.
Eh.
Kaji suka ce ina ne za mu gam. Ka san ai wannan ƙorama ko?
Eh, na ji.
Eh?
Eh.
Ai akwai wani gari banda wannan, akwai wani gari in gudu ai ko?
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, nan tsaya, nan garin akwai wasu mutane na nan su ne Wa'anne mutane ne an ka aje can?
To ani ban sani ba.
Nan gari ne wancan.
Ok, naji. Kenan wa'annan ma'aikatan namu NGTF.
Allah ma albarka.
Amin.
Kana ji?
Mm.
To nan bayan garin nan aka game da 'yan target.
Eh, naji.
Kana ji ko?
Eh.
Shi su masa suka ce ai har su tsaya nan.
Naji.
Kana ji ko?
Saboda akwai ma'aikatan mu gurin.
Yawwa, ko da an koro shanu za su tare.
Eh, gaskiya.
Ni ko kana ji? Duk abin da za mu yi tsakanina da Allah zan tsaya faɗi ma.
Gaskiya.
Kuma ko ka kashe ni misali, ba abin da za a fasa barin duniyar nan.
Ba ma labarin kisa, kwantar da hankali.
Kana ji?
Eh.
Ni ko an kashe ni misali, kai kanka ka sani. Akwai abin da za a fasa yi duniya.
To Malam Abubakar, ina son in tambaye ka. Kai daga cikin dabbobin nan wace